Bayan tabbatar da Baba Perez a matsayin wanda ya lashe zaɓen 2026 na jagorancin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kalamansa ƙarara suna nuni da cewa lokaci ne wanda za a fito da kuɗaɗe domin yin siyayya. Ba wai kawai saboda wancan kuɗin da ya maganta a kansa ba, euro miliyan 150 da ya kasance ya ce zai cefano wani ɗan wasa da ya kasance Galactico. Zai iya kasancewa salo ne na campaign, zai iya kasancewa dabaru ne domin ya samu nasarar lashe zaɓensa. So amma fa kalaman Perez a kodayaushe suna nuni da kasuwanci ne. Da na ga wannan kalaman nasa bayan tabbatar da ya lashe zaɓe, daga bakin Perez ya ce, "The fight for the 16 Champions League start today." Wannan bayanin na Baba Perez kawai bayani ne wanda yake nuna cewa yanzu lokaci ne da 'yan Madrid za su buga tamburan da za su fito teburin faɗayin kan da su ce Apollo 16. Baba Perez ya riga ya gama tattaro lissafin kasuwanci da gano wasu abubuwan da suka taimaka masa na tsawon lokaci wanda ya kasance best and the greatest a matsayin jagoran ƙungiya. Ma'ana, ba a taɓa samun wani president na ƙungiya wanda yake da achievement nasa ba. Idan ka ɗauko zamanin mulkinsa daga 2000 zuwa wannan lokacin, duk da cewa ya sauka ya sake dawowa, amma idan ka ɗauko daga 2000 zuwa yanzu, za ga tarihin Real Madrid a UEFA Champions League, a nan ne suka tabbata King of Europeans. A nan ne suka samu tabbacin kasancewa best ƙungiya a ƙarni na 21. Ba komai bane ya taimaka musu ba illa Champions League. Kuɗin shigar da suka samu ya kasance sun zama na ƙungiya mafi daraja, ƙungiya mafi kuɗi, ƙungiya mafi samun kuɗin shiga a tarihin ƙwallon ƙafa wanda suka yi a kakar da ta gabata da waccan kakar da ta gabata. Ma'ana, wadda suka yi a 2022-2023 da wanda suka yi a 2024-2025 da kuma 2025-2026 wanda ake tunanin zai fito. Kuma idan ya fito, Real Madrid ɗin, duk da ta tafi trophyless, za ta iya kasancewa cikin top 3. Ba komai bane yake taimaka musu ba illa nasarorin da aka duba ka ɗauko daga lissafin shekaru 20 baya wanda Real Madrid ta samu a kofin zakar nahiyar Turai. Ita ce ƙungiya mafi lashe wannan kofin da kuma sauran kofunan yankin Turai waɗanda ya kasance ana yin gamayya wanda ya kasance zakarun mabambantan yankuna. Amma honestly speaking, wannan kalaman nasa suna nuna cewa Real Madrid za ta ci gaba ɗora a matakin da take wajen ganin cewa ta fi mai da hankali a kofin zakarun nahiyar Turai a maimakon domestic abubuwa. Idan ku ɗauko lissafi daga 2000 a kariyar Lionel Andres Messi, Iniesta da kuma Xavi in combine, idan kun haɗa za ga suna da yawan La Liga sama da 'yan wasan Real Madrid. Compared to 'yan wasan Real Madrid daga wannan lokacin da suka fito a 2000 ɗin, su ne 'yan wasan da ake sa suna da kofin zakarin nahiyar Turai guda shida. Da ma waɗanda suka shigo daga baya irin su Cristiano Ronaldo da Santos Aveiro, su ne suke da guda huɗu, guda biyar idan ka ɗauko lissafi combine wanda suka ɗauka a kariya. To amma hakan yana nuna cewa a wannan taƙin Real Madrid za ga ba su da yawan La Liga. Barcelona a nan ne su Iniesta, su Xavi suka yi ta tara La Liga guda tara, guda takwas, guda kaza. To amma idan ka ɗauko kofin zakarin nahiyar Turai su za ga bai da yawa compared to 'yan wasan Real Madrid. Domin a lokacin Real Madrid ba su damu da irin Copa del Rey ba, da kuwa ba su da yawa a taƙi, sai ga ɗan wasan da ya shafe shekaru 10 yana da Copa del Rey guda ɗaya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Amma a lokacin sai ga ɗan wasan yana da kofin zakarin nahiyar Turai sama da guda biyu. Wannan ya nuna da cewa a lokacin daga wannan zamanin Real Madrid sun fi mai da hankalin ganin cewa sun lashe kofin zakarin nahiyar Turai a maimakon gasar cin kofin La Liga. Duba da cewa har yanzu Real Madrid ɗin ita ce take da yawan ɗaukar kofin La Liga compared to Barcelona idan ka ɗauko a tarihin gasar. To a yanzu ma Baba Perez kawai lissafinsa shine ya za a ci gaba da lashe manya-manyan abubuwa na yankin Turai wanda zai ci gaba da bujiro masa hanyoyin samun kuɗaɗe. A bayyane take sabon falsafar da Barcelona ta ɗauko yanzu kenan. Ya za a yi su lashe kofin zakar nahiyar Turai domin ƙara samun wasu titu. Sun yi domestic treble, sun ƙara tsira da manyan kofuna, sun ɗan fara fita daga kace na lissafin haƙoƙi na kuɗaɗe, wanda hakan taimaka musu zai boosting ɗin level, financial level ɗinsu zai idan ya kasance sun lashe kofin zakar nahiyar Turai. So a nan Barcelona buƙata take ta lashe Champions League domin daidaita kuɗaɗen shiga da kuma samun wasu kuɗaɗen. Real Madrid fata suke su lashe kofin zakar nahiyar Turai domin ci gaba da jagoranci da kuma samun wasu manyan kuɗaɗen da su taimaka kuɗin shigar su na kimanin wannan euro biliyan 1 da suke samu. Amma dai a wannan shekarar bamu da tabbacin ko Real Madrid za ta samu waɗannan adadin kuɗin a matsayin kuɗin shiga. Ko Baba Perez ya faɗa ko bai faɗa ba, mafarkin Real Madrid yana ɗaya daga cikin domestic abubuwa. Domin suna da sabbin 'yan wasan da ba su taɓa lashe La Liga yanzu ba, da sauran mabambantan kofuna irin su Copa del Rey. Wannan zai kasance cikin mafarkin, amma babban mafarkin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wanda zai kasance a ɓangaren ta shine UEFA Champions League.